Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ba Su da Laifi, wadda Sadiya Muhammad Tahir ta wallafa. Jamila Ahmad Maidamma ita ce wacce ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a jiya, mun kwana ne a inda ko alama ban ga ya damu ba, sai ma na ga ya matso kusa da ni, ya zo ya tsuguna inda nake tsugune, ya kamo hannaye na ya zaunar da ni. Share hawayenki, ya sa hannu ya goge min fuskata. Na daɗe ina fatan Allah ya haɗa ni da yarinyar da za ta zama mai share mini hawayena, ban samu ba, saboda duk wadda na gani sai zuciyata ta ƙi amincewa da ita. Sai a wannan lokacin da Allah ya haɗa ni da ke, na ji zuciyata ta yi na'am da ke, na samu yaƙinin ke ce wacce nake ta jira, ke kaɗai ce za ki iya wanke min ƙuncin da ke cikin zuciyata, ki share mini hawayena. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Tuni na ji zuciyata ta fara bugawa da ƙarfi, tsoro da fargaba suka cika ni. Allah ya sa babu wanda ya ji abin da Abubakar ke faɗa. Ubangiji ya sa Ikiram bata ji mu ba. Duk da ƙarya yake faɗa mini, idan matarsa ta ji ba zai hana fitina tashi ba tsakaninsu, ta ce kuma ni ce na haɗa su. Ai ban kyauta ba, sam ban kyauta ba. Wannan ne dalilin da ya sa nake son jin gaskiyar labarinki, saboda ban yarda da wanda kika bani ba. Kin ga kenan rashin faɗan gaskiyarki zai iya cutar da ni, faɗar gaskiyarki kuma zai iya amfana ta. Idan kika tafi ba tare da na san ko ke wace ce ba, ba tare da na san inda zan je na samo ki ba, aikin cutar da ni. Kin tafi da wasu abubuwa na ba tare da na san yadda zan yi na nemo ki na amshe su ba. A taƙaice dai ummina, za ki tafi da duk wani farin ciki na, domin kin sace mini zuciyata gaba ɗaya. A tun lokacin da na soma sanya ki cikin idanuwana, ina ƙaunar ki matuƙa. Duka kyawawan zatona a kanki na ɗora shi. Ya zuba mini ido yana kallo na, haka kawai na ji ya bani tausayi. Ba wai don ya nemi wani abu a rayuwarsa, sai don sanin da na yi yana fama da matsalar matarsa ne, shi ya sa har ya tafi tunanin sake aure. Amma ba wai don baya son matarsa ba ne. Ai mai mata irin Anti Zainab babu wata mace da za ta gigita shi, dole sai dai kuma bai yi sara a kan gaba ba, wacce ya tara ɗin a daidai wannan lokacin ba ita ce ta dace da shi a rayuwarsa ba. Da ya san ko ni wace ce, sai ya gwammace ya zauna da irin matarsa huɗu, 'yan asali masu martaba, da ya zauna da ni. Na tattara hankalina waje guda na fuskance shi na ce da shi, wallahi tallahi da a ce ina da halin da zan share maka hawayenka, da a ce babu wata matsala a tare da ni da za ta shiga tsakanin hakan, da na yi maka duk abin da kake so don ka tabbatar na yi farin ciki da alkhairin da ka yi mini, kuma zan iya kwatanta saka maka hakan. To, amma ba ni da hali, akwai wata katanga mai tsananin ƙwari a tsakanina da kai, da ina da ƙarfin ruguzata, da na ruguzata na matso da kai na kusa da kai. To, ba ni da wannan ƙarfin, kuma har abada na san ba zan same shi ba. Sai dai kawai na baka haƙuri, zan ci gaba da taya ka addu'ar Allah ya baka mace irin wacce kake son ka samu a rayuwa, wacce tafi ni, wacce za ta iya share maka hawayenka, ta haifar maka da irin farin cikin da kake son samu cikin rayuwar aurenka. Ya yi sauri ya matso kusa da ni yana cewa, menene wannan abun da zai iya shiga tsakanina da ke Khadija? Wace irin katanga ce mai tsananin ƙarfi da ba za ki iya ruguza ta ba, balle mu samu damar kusantar junanmu? Na samu kaina ina sake shirga masa wata ƙaryan, saboda an riga an ba da ni tuntuni, saboda an yi mini baiko da wani har an sanya mana rana, sati 2 ya rage bikina, yanzu haka ma Maganar abubuwan da suka shafi auren nawa ne ya kawo ni garin Kano. A yau kuma insha Allahu zan koma gida don na san suna can cikin tashin hankalin rashin sanin inda nake. Ina fatan ka gamsu da abin da na gaya maka. Kallo na kawai yayi ya miƙe, ko kaɗan na san bai gamsu da abin da na gaya masa ba, sai dai bai ce da ni komai game da hakan ba. Ya dai ce ki yi haƙuri, a yau akwai wasu abubuwan da ba za su bani damar zuwa kai ki gida ba, amma gobe Lahadi ce, insha Allahu da sassafe sai mu je in kai ki. Tuni na yi magana da mutumin da na gaya miki cewa zan gayyace shi ya yi mini rakiya mu kai ki gidanku. Ban ce da shi komai ba, ni ma sai dai kawai na ce da shi to, amma cikin raina tuni na ƙudiri wata aniya a cikin zuciyata. Insha Allahu, asubancin da na yi na bar gidan yaya shi zan yi na tsere daga gidan Abubakar, don idan ban yi hakan ba, babu abin da zai hana shi ƙure ni washe gari. Wuni na yi babu walwala ko kuzari a tare da ni, na samu kaina cikin matsananciyar damuwa. Baya ga kawo Habu, Abubakar ɗin nan kaɗai na ga zuciyata ta kwanta da shi saboda halayensa da ɗabi'unsa sun yi mini matuƙa. Akwai abubuwansa da yawa da na sanin ya kamata da suke yi mini kama da na kawo Habu ɗina. Da a ce ni ɗin ban samu kaina a halin da na samu kaina ba, to da na saki raina na riƙe Abubakar a matsayin mijin aure. Sai dai babu hali, akwai dalilan da ba za su taɓa bari na na auri Abubakar ɗin ba. Ko da ban kasance ni shegiya ce ba, ba zan iya auren Abubakar ba a halin na zo na sauka a gidansa, na kwanta tare da iyalansa. Ko da dai matarsa bata sakar min fuska ba, ai na kwana cikin gidanta a matsayin matar da mijinta ya kawo a matsayin taimako. Idan na aure shi kamar na ci amana ne, kenan duk zargi da rashin yardar da ta nuna mini ya zama gaskiya a kaina, kuma har abada a haka za ta rinƙa kallo na. Idan har ina son auruwa ne, sai dai na koma gidan renon yara na yi zamana. Idan wani iri na ya gani wata rana ya ce yana so na, sai mariƙanmu na gidan su ɗaura mana aure ni da shi. Amma dai na san ba wani ɗa na gida wanda iyayensa suka yi auren sunna suka haife shi ba. Na rinƙa kuka ina tausaya wa kaina ƙwarai da gaske, ina kuma tausaya wa Abubakar akan halayen matarsa da na karanci suna damunsa, duk da bai buɗe bakinsa ya gaya mini ba, amma na san yana fama da ita daga ganin abubuwan da take yi da waɗanda ɗiyarta Ikram ta rinƙa gaya mini cikin hira. A ce dai namiji har namiji kamar sa da duk abin da ya mallaka, mace tana sanya shi kuka har yana neman mai share masa hawaye. Ai kuwa dole ka tausaya masa. Sai dai fa duk tausayinsa da nake ji, na fi tausaya wa kaina. Abubakar zai iya yin nasara akan matarsa wata rana ta gane gaskiya, ta natsu ta daina yin abubuwan da take yi. Zai iya auro wata ta rinƙa kyautata masa har ta mantar da shi ɓacin ran da uwar gidansa take ƙunsa masa. Idan ma ya gaji wata rana ba ƙaramin aikinsa ba ne ya ce da Anti Zainab ta tafi ya sauwaƙe mata don ya nema wa kansa lafiya da kwanciyar hankali. Ni kuwa me zan iya yi? Wace hanyar zan bi na raba kaina da taban da aka haife ni da shi? Wani irin ruwa ne ko sabulu zai iya wanke mini dauɗar da ke maƙale da ni tun daga haihuwata ya zuwa yau? Babu shi. Da akwai da na bi ko menene don na mai da kaina kamar sauran mutane, kamar kawu Habuna, kamar Mina, kamar Abubakar da su Ikram. Duk su waɗannan mutane ne masu asali, masu ‘yanci ba kamar ni ba. Ashe ni ɗin abar tausayawa ce, tunda duk inda nake son zama na yi mu'amala da su mai kyau, sai dai idan zan ɓoye asalina, da zarar kuwa an gano ni shi kenan za a ƙaurace mini. Kukan da na wuni ina yi ne ya sanya ciwon kai mai zafi ya sake tayar mini, na rinƙa jin kamar kaina zai fashe. Idan na miƙe zan shiga banɗaki sai na ji juwa na ɗauka na, gashi ban iya sanya komai cikin bakina ba. Da Abubakar ya yi mini maganar cin abinci sai ne masa ƙaryar cewa na ci, don haka ya takura mini akan cewa sai na sha magani. Tun daga lokacin kuma amai ke yunƙurin taso mini na rasa inda zan saka kaina. Da daddare ma ban iya fita ba. To ina ma na ga kuzarin da zan fita? Ina kwance babu yadda nake, ko fitilar ɗaki na ma ban iya tashi na kunna ba saboda ba zan iya ba.
Can na ji muryan Ikram tana kirana, "Anti, antina." Na yi ƙarfin hali na amsa mata da ƙyar. Ɗan hasken da ya shigo ta koridon ne ya ba ta damar ganina. Ta ƙaraso kusa da ni ta ce da ni, "Anti, barci kike yi ne?" Na girgiza mata kai saboda wani yawu da ya taru cikin bakina. Ba zai bar ni ma ne mata magana ba. Ta ƙara cewa, "Ba ki da lafiya ne?" Na kaɗa mata kai. Ai bata jira ba, ta yi saurin juyawa. Ƙoƙari nake yi na cafko ta don na hana ta komawa ta gaya wa iyayenta, amma ban yi nasarar hakan ba. Ba na son na ɗora wa kowa wahalata, ba na son Abubakar ya shigo ya ga halin da nake ciki ya ce zai maida ni asibiti. Don haka na daddage na miƙe ina layi. Ban ɗaki nake son shiga na zub da yawun da ke bakina, na wanko fuskata, na dake, na nuna wasu Abubakar cewa lafiya ta ƙalau. Daidai lokacin da na ji shigowar mutum ɗakin, ban san ko waye ba, saboda na ba wa ƙofar baya, ina gab da shiga ban ɗaki, amma na san ba zai wuce Abubakar ba ne. Anti Zainab ba shiga sabgata take yi ba, ballantana don an ce bani da lafiya ta shigo wajena. Amma tuni na gane cewa na yi kuskure lokacin da aka kunna fitilar ɗakin gaba ɗaya ɗakin ya gauraye da haske. Na juyo na kalle ta, huci take yi kamar zaki ko wani bajimin sa. Khadija ta kira sunana cikin ihu har ya bani tsoro. Ban ce da ita komai ba sai da na ƙarasa cikin banɗakin na zubar da yawun bakina, na wanko bakina, sannan na dawo na ce da ita, "Sannan Anti Zainab, har kin dawo ashe." Ita kanta ta san ƙarfin hali na yi nake yi mata maganar, maimakon ta amsa mini maganar da nake yi sai dai ta kalle ni sama da ƙasa ta ce da ni, "Na yi shiru na kau da kai saboda na yi zaton ke mai hankali ce, za ki iya tattara inaki inaki ki bar min gida tun kafin na faɗa da bakina, sai na ga ke a wajenki ba haka abin yake ba, saboda rashin sanin ya kamata da rashin adalci irin na mutane. Idan ke kika yi aure mijinki ya ɗauko wata ya kawo miki cikin gida irin haka, za ki ji daɗi ko za ki amince? Sai ni don cuta da zalunci za ki zo ki tare mini a gida babu dangin iya babu na baba. To wallahi maza ki haɗa tarkacenki ki bar min gida kafin in ci mutuncinki, saboda daga ke har Abubakar ba ku isa ku raina min hankali ba." Daidai nan wani mummunan amai ya taso mini, ne ban ɗaki da gudu na je na sunkuya akan masai na rinƙa kwarara amai. Haba, tun ban fito ba ta canza salon faɗanta. "Wallahi dole ne gobe a yi taron cikin gida a gidan nan don ba za a raina min hankali ba. Wato ciki ne ma da ke ya ɗauko ki ya kawo mini ke cikin gida saboda ya maida ni ‘yar iska, ki zo ki min renon ciki a gida ko? To wallahi sai dai ke ki zauna ku ƙarasa abin da kuka fara da shi, ni kam gaba zan ƙara. Amma dai ke Zainab ba ki da hankali, da kina da hankali ba za ki zauna kina faɗar maganganun banza da na wofin nan ba. Ashe duk zaman da muke yi da ke baki yarda da ni ba, ashe ba za ki iya ba da shaida a kaina ba? Kenan duk maganar da ne ta gaya miki baki amince ba ko?" Muryar Abubakar kenan. Ta ce, "Eh, ban amince ba kuma ba zan taɓa amincewa ba. Duk mutanen da ke garin nan da duk jama'ar da ke yawo akan tituna, me yasa baka taɓa ɗauko wata ko wani ka kawo shi gidan nan da sunan zaka taimaka masa ba? Sai wannan 'yar iskan, eh, saboda ka maida ni banza shashasha. Saboda ita kaɗai na ga ina da ra'ayin taimakawa, saboda kuma babu wadda ya isa ya hana ni abin da ne ninyan yi, gidana ne, kuɗina ne, sai yaya?" Gaba ɗaya ɓacin rai ya mamaye fuskarsa. A tun haɗuwana da shi ban taɓa ganin ya yi fushi irin haka ba. Maganarsa ta sake harzuƙata, ta murguɗa masa baki ta ce, "Daɗinta dai tun baka mallaki gidan kanka ba ubana yake da manya-manyan gidaje a faɗin Najeriya nan gaba ɗaya. Kuma tun baka fara sanin kuɗi da daɗinsu ba ubana yake da su, balle ka yi min gorinsu. Amma dai kin san cikin gidan nan nawa kaf ko bulo ɗaya babu na wani a ciki ko? Ni na gina abuna ba tare da na nemi taimakon kowa ba. Kuɗi kuma da bani da su da yanzu ai na same su ko? Da ni da waɗanda suka shekaru 100 da kuɗinsu yau duk mun taru a kan suna guda.
Masu kuɗi, kuma ina alfahari da cewar da gumina da ƙarfina na nemi kuɗina na same su, ko sisin wani babu a cikin kuɗina don ban ranta ba, ban kuma ara ba. Wani bai taɓa bani jari ba balle ya ce kuɗin da ya bani ne suka yi maiƙo haka har ne arziki. To amma iyakar saninki masu kuɗin nawa ne suka zo neman tallafina ta ɓangaren rance da kyauta kuma na yi musu. Ai sai Zainab ta fashe da kuka wai akan wata 'yar iska karuwa ya zauna yana ci mata mutunci har da mahaifinta. Kar ki sake ce mata karuwa, idan Allah ya tsayar da ke ranar alkiyama me za ki ce masa? Ta yi masa kallon sama da ƙasa ta keɓe baki ta ce da shi, sai ka gaya wa wani wanda bai san abin da yake yi ba, ga yarinya nan har da ciki ka ce ba karuwa ba ce, to wace ce ita? Yawun da take tarawa da aman da ta gama shararawa su a matsayin me suke yanzu? Munafukai kawai, wallahi sai Allah ya tona muku asiri. Ban ga lokacin da ya ɗaga hannu ba sai saukar mari na ji tas ya sauke mata akan fuskanta. Marar mutunci kawai wacce bata san ciwon kanta ba. Kina zaune Ikram za ta zo tana gaya miki gaskiya, babu abin da kika sani sai shegen kishin tsiya. Amma baki san yadda zaki yi ki riƙe mijinki hannu bibbiyu ba saboda sakarci irin naki sai shegen rashin ɗa'a. Ni dai tuni na durƙusa a wajen na rinƙa kuka, abin da nake gudu kenan tun farko. Ba na son na kawo matsala a cikin gidan nan, shi yasa tun farko na so ya ƙyale ni ne wucewa ta. Amma abin da ya faru kenan, sam ban damu da sharrin da ta yi mini cewa wai ina da ciki ba, saboda wannan ɗin yana daga cikin matsalolin da na tabbatar zan iya fuskanta a rayuwata. To, abin da kake jira idan ya zo ai ba zai dame ka ba ko? Na san ni yanzu babu sunan da ba za a iya kirana da shi ba. Tunda na fito duniya a matsayin da na fito da shi, babu wani abin kirki da za a sake kwatanta ni da shi. Kullum sai dai in ɗauki Alkur'ani in ta karantawa ko da zuciyata za ta samu sanyi. Tunda dai ba ni da makamancin wanda zai sanyaya min zuciya. Ba ni da iyaye, ba ni da wasu dangi, ba ni da usuli. Kowa a 'yar iska yake kallo na. Na juya da niyyar in ba ta haƙuri daidai lokacin na tsinkayi muryarsa yana gaya mata cewa duk abubuwan da kike yi nake ƙyale ki ba su gamsar da ke ba ko? Sai kin nemi tozarta ni a gaban baƙuwa wadda bata san mu ba, bata san wani irin rayuwa muke yi ba. To daga yau ki sani, ko ki canza halinki ko kuma kar ki canza, aure zan yi. Saboda ba a rubuto min cewa daga ke ba zan ƙara auren wata ba. Wannan yarinyar kuma da kike zagi ita zan aura, insha Allahu sai dai ki mutu marar mutuncin banza kawai. Na yi hanzarin ƙaryata shi, wallahi ba gaskiya yake gaya miki ba Anti Zainab, ba ni da wani haɗi da shi da ya wuce taimakona da ya yi. Ban taɓa saninsa ba, bai taɓa sanina ba. Sai tsintar kawai da ya mini ina cikin halin ciwo ya taimaka mini ya kai na asibiti. Yau duka-duka wata alaƙa da za ta ƙullu cikin kwanaki 3 rak da a kwanaki 2 cikin ukun na yi su ba a cikin hayyacina ba. Jiya jiyan nan fa na dawo hayyacina. Tun jiyan na so ya bar ni na wuce, ya ce dole sai sun haɗu tare da wanda suka tsince ni sun kai ni gaban iyayena da kansu. Da ya ƙyale ni tun jiyan da na tafi da irin wannan abun ma bai faru ba. Don Allah, don annabi ki yi haƙuri Anti Zainab, ni babu komai tsakanina da mijinki. Kuma cikin da kike zargina ina da shi, ko da ina da shi ɗin ma to ba namijinki ba ne. Wani abu mai kama da abin da kike zargi bai taɓa haɗa ni da mijinki ba, ballantana a samu sakamako. Da wani ma hakan bai taɓa faruwa da ni ba tun da uwata ta haife ni, ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba a rayuwa. Na juya wajen Abubakar na ce da shi, a gaskiya a yadda nake kallon ka cikakken mutum mai halin dattawa, ban yi zaton don mace ta zauna tana yin shirmenta za ka iya biye mata ba. Ya kamata a cikinku a ce ɗaya ya yi haƙuri da ɗaya, musamman ma dai kai da ya kasance kai ne baka da gaskiya. Ya ɗago ya kalle ni fuskarsa ɗauke da mamaki. Na ce, e mana, kar ka manta da kishi irin namu na mata. Kowace mace tana kishin mijinta, kuma kowane iri ne shi. Ballantana matarka da take da miji kamar ka ba ta da kwanciyar hankali. Ƙarewa kuma sai a ɗauko mata yarinyar mace budurwa a kawo mata har cikin gidanta. Ai kaga hakan bai dace ba.
Ko wace ce ba za ta yarda ba, musamman a zamanin yanzu ma. Maza sun lalace sun gurɓace da bin matan da ba ahalinsu ba, dole ne hankalinta ya tashi da shigowa ta cikin gidanta. Maza na neman 'yan aiki da matansu ke ɗaukowa don su taya su hidimar gida, waɗanda abin nasu ya kai ya kawo ma har ƙannin matarsu uwa ɗaya uba ɗaya suke kulawa don cin amana. To balle ni da ba ni da haɗi da komai da kai. Me yasa matarka ba za ta damu ba? Me yasa ba za ta yi kishi da ni ba? Matarka tana son ka Abubakar, tana tsananin ƙaunarka, shi yasa take jin zafin kishi a kanka. Kuskurenta ɗaya ne rak da kishinta ya rufe mata ido har ba ta iya bambance fari da baƙi, har ba ta iya yaƙini akan mijinta. Amma wannan ba wani abu ba ne, a hankali ya kamata ka wayar mata da kai ta fahimce ka don ta baka duka yardanta. Na kai duba na gare ta na ce da ita, Anti Zainab, ki gode wa Allah akan baiwar da ya yi miki iri-iri. Na tabbatar ke dai musulma ce, ‘yar usuli wanda iyaye suka yi auren sunna tsarkakakke suka samar da ke a hanyar halaliya. Allah ya hore wa mahaifanki arziki da bakinki na ji kina faɗa. Na tabbatar tun kina ‘yar ƙaramarki kika taso cikin gata da jin daɗi, ga ki har yau cikinsa. Ki kalle ki mana, ki ga yadda Allahu ya ƙage halittarki. Mata nawa ne suke kallon ki su sake kallon ki saboda tsagwaron kyau da Allah ya baki. Maza fa nawa kika rikita, nawa kika jefa a wani hali saboda kulafucin da suke yi na mallakarki. Ba kya jin kawo Abubakar yana alfahari da ke? Kin san adadin son da yake yi miki ke da 'ya'yanki? Don me kike son yin wasa da damarki? Ki kalli fa irin mijinki da Allah ya baki, me yasa ba za ki gode masa ba? Kyau, ƙuruciya, haɗuwa, arziki da halayen ƙwarai duk Allah ya haɗa wa mijinki, don yana nufin ki da alkhairi da jin daɗi cikin rayuwarki, ba wai don Allah ya fi son ki fiye da kowace mace ba ne, ba don kin fi kowa ba kuma. Mata nawa ne kamar ki da waɗanda ba su kai ki ba ma, da waɗanda suka fi ki suke neman ya taki ba su samu ba. Mata nawa ne suke fama da ciwon zuciya da baƙin cikin ɗa namiji a rayuwarsu saboda ba su yi dace ba. Mata nawa ne kullum suke kuka suna addu'ar Allah ya ba su miji irin naki ba su samu ba. Sai ke dan kin samu kike masa riƙon sakainar kashi. To da ke da kika samu yadda kike so a rayuwa da wanda ba su samu ba gaba ɗaya akan abu ɗaya kuke tafiya. Jarabawa ce Allah ya yi wa kowanne daga cikinku. Idan Allah ya so sai ya barka a yanda kake, idan kuma ya so juya al'amarinsa a kanka sai ka ga yanzun nan ka koma matsayin wani shi ya dawo naka. Tun kafin Allah ya sauya al'amarinsa a kanki Anti Zainab, ya kamata ki tuba, ki nemi gafarar mijinki, ki gyara kurakuranki. Duka mai rai ajizi ne, kowane mutum mai kuskure ne, amma Ubangiji na farin ciki da bayinsa masu kuskure amma suna tuba, masu gyara halayensu a duk lokacin da gyara ya zo musu. Mijinki bai taɓa gaya mini wani mugun halin da kike yi masa ba, amma ni da kaina na karanci wasu daga ciki saboda yau mutum ake kiwo ba dabba ba. A tsawon kwana ɗaya da wuni ɗaya rak da na yi cikin gidan nan, na gane mijinki yana da matsala da ke. Kuma na gaya miki gaskiya suna ƙona masa zuciya ƙwarai da gaske. Hakan har ya janyo zuciyarsa ta soma karkata da son nemo miki abokiyar zama. Ki bar ganin kyawun nan naki, wallahi idan kika kuskure kika bari ya auro wata matar da tafi ki da'a da kyautata wa miji a cikin rayuwar aure, to wallahi mijin naki mantawa zai yi da ke da kyawun naki. Dan na ji wata salon magana mai taken mun gaji da kyau sai hali muke so. Akwai kuma wani karin magana mai cewa idan ungulu ta biya buƙata sai zabuwa ta tafi da zanenta ba a so. To kin ga ashe kyau da kuɗi da iyayenki kike gadara da shi ba za su tsinana miki komai ba, sai dai idan fita za ki yi ki je ki sake yin wani auren a wani wajen, shi ma kuma idan baki masa da'a ba babu inda auren naku za shi zai sallamo ki, daga nan sai a fara ƙirga miki aure-auren da kika yi. To masu sauraron mu, domin jin yadda za ta kwaranye sai in kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sadiya Muhammad Tahir, sai wacce ta aiko mana da littafin Jamila Ahmad Mai Damma. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.